الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Ayya.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Me za a ce masa?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah sarki. Me zai faru?
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Na'am.
ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am.
وما كنا معذبين حتى نبعث
rasula.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها
تدميرا.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna 20 ga watan Ramadan, kuma mun san muna cikin Suratul Isra'i ko Suratul Bani Isra'ila. Muna daidai mun ji maganan wato rana da wata, kaɗan daga cikin ilmuka hadda masu ilimin wato hai'a, wato ilimin yanayi ko nature. Muka gangaro muka ji har muka ɗan ƙyanƙyasa na zamani, kuma muka irga watanni wadda da hijiriya da su Gregorian da su Jude da kuma su Pasha calendar da kuma China calendar, har muka gangaro Afirka, har muka zo muka irga na Ethiopia. Duk mun irga waɗannan kalandu, kuma mun gaya muku bambancin kalandun. Abinda kuke bin mu bashi wato shine in mun samu karatu a gaba za mu ƙara maganganu a sararin samaniya, za mu ƙara maganganun akan waɗannan falaki-falaki wanda suke saman duniya, ba a sama ta ɗaya ba, a saman duniya wato shine falaki wato bakwai. Kamar idan kuma aka je irin maganganu na astronomers, wato shine falaki tara. Idan kuma muka yi amfani da waɗansu malamai masu ilimin hai'a, suka ce wato akwai ƙasa biyu a cikin tara. Idan ka cire biyu, to ƙasa biyu, ƙasa a ƙarƙashin ƙasa ɗaya, sai kuma wanda yake ƙasa, sai le wanda muke nan. To daga nan ne za a lissafa bakwai, shine ya zama in an haɗa ya zama wato ɗabaka tara, da na ƙasa da wanda muke kai har kuma zuwa sama. Haka mun duk mun ji wannan karatu. To har sai muka gangaro ga aya inda muka kwana. Menene kace?
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Allah ya ce wato kowane ɗan adam akwai abin ɗaukan hoto a wuyarsa, in ji Allah.
ونخرج له يوم القيامة.
Allah ce za mu fitar da shi wato ranar tashin alkiyama za mu fitar da shi
كتابا يلقاه
manshura, wato za a fito da shi wato littafi abun karantawa, in ji Allah.
اقرأ كتابك.
Allah ya ce wato za a ce karanta littafinka.
كفى بنفسك اليوم
Wato zai zama abun shaida wato gare ka.
عليك حسيبا.
Ka san inda za ka shiga, ko wuta ko aljanna, zai zama hisabi gare ka.
من اهتدى
Duk wanda ya shiryu, in ji Allah,
فإنما يهتدي لنفسه.
Ya shiryu don kansa ne, in ji Allah.
ومن ضل
Duk wanda ya ɓace kuma ya bar hanyar Allah, ya bar hanyar Muhammadun Rasulullah,
فإنما يضل عليها.
Allah ya ce bai cuci kowa ba, wato ya ɓace wato don kansa ne.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Laifin wata rai ba ta shafan wata rai, wato kare wata mata ta yi laifi a ce za a ɗaura ma mijinta, ko mijinta ya yi laifi bayan ya karantar da ita, ya bata wato tarbiyya, ita kuma ta je ta bauɗe ta canja, a ce za a ɗaura ma mijinta. Wato kar wani yaro ya je ya ɗauko wani turba Wanda zai zama ya gallaze mutane, ya je ya ɗauko, shine wato kidnapping, shine wato robbery, shine ainihin wato shaye-shaye, zai sha duk irin abin da zai cutar da mutane, ya cutar da al'umman manzon Allah, ya cutar da ƙasansa da yake ciki, sannan kuma ya cutar da dukkan wanda ya zama bawan Allah. To ya zo ya ɗauko wannan smuggling, wannan mummunan ɗabi'a, to kar ya ɗauka cewa laifin wato zai shafe, a'a, ba kowa da laifin zunubinsa. Na'am.
وما كنا معذبين.
Allah ya ce ba mu zama za mu zama azabtar da wani ɗan adam a gidan duniya ba ko a lahira ba.
حتى نبعث
Rasula. Duk wanda ya shiga wuta, Allah ya ce laifinsa ne yasa ya shiga wuta. Duk wanda ya shiga aljanna, haƙƙe wato aikinsa ne yasa ya shiga aljanna, da kuma adalcin Ubangiji da kuma wato falalan Ubangiji. In ka shiga aljanna, falalan Ubangiji ne. In ka shiga wuta, adalcin Ubangiji ne. Duk uzurin da Allah zai kawo ma ɗan adam ya maka hannunka mai sanda da gargaɗi gadan-gadan, da gargaɗi wanda zai maka indirect, da wanda zai maka direct, da wanda zai maka ka ji shi kwai-kwai, wato kana ganin shi kamar ka taba a hannu. Allah ya ce duk na ba da Umar, duk na ba da misalan, dukkan misalan da zai sa ka ji tsoron wuta, Allah ce na bayar. Ya ce ni in na sa mutum a wuta, haƙƙin shi ne ya kai, amma duk hanyar da zan tallata falala a yafe mu mutum, na tallata. Duk tallata wanda zan yi na turo muku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don ku samu rahaman Allah, ya ce na yi muku. Farko, doka na farko, ƙasa ɗin nan wannan, bari ku ji inda Allah ya tsara duniyan. Yanzu za ku yi haƙuri, zan koma baya domin mun sake karatun ne, amma in kuna son irin wannan karatun, yanzu za mu gama Suratul Isra'i yanzu yanzu nan, mu ci gaba da irin wannan karatun da an rama ya ɗauko, ko kuma mu dinga bayani. Eh, a'a, yi ƙuri'a. Wanda suke so a sake karatu su ɗaga hannu, wanda suke so a riƙa bayani, wanda suke so a yi bayani su ɗaga hannu. To wanda suke so kawai ba bayani, kawai fasa tarjama kawai za mu dinga sakewa, su ɗaga hannu. A to shikenan, to bari mu yi bayani. Eh, na gani majority, na gani akwai a yi bayani. To ku saurara, duk uzurin da Allah zai ba ma ɗan adam ya san Allah bai zalunce shi ba, Allah ya bayar. Uzurin farko, da aka halicci babanmu Annabi Adamu da ƙasa, zuriyarsa kuma aka halicce shi daga wato ruwa. To bayan an halicci zuri'an aljannu kuma aka halicce su daga wuta, mala'iku kuma aka halicce su da haske, ko? To tunda an yi wannan, sai Allah ya ce ɗan adam ya sani, ƙasan nan ga shaidan farko, ƙasan nan ga shaidan farko. Allah maɗau sarki shaidan farko a ƙasa sai ce a abun nan, yawma izin tuhaddisu.
يومئذ تحدث أخبارها.
Ga yadda faifayin yake a farko farko.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Shi ma in mun zo za mu yi maganganun mutane kimiyya, za mu yi maganganun ƙasan, mu ji wannan plate plate da suka ce ƙasa na girgiza a duniya. Yanzu a ƙasashen da muke da su a duniya, ba ƙasan da ya kai China girgizan ƙasa, ko mun sani. Sa'annan kwanan nan ai an yi girgizan ƙasa, ko an yi girgizan ƙasa. To girgizan ƙasan nan shi ma za mu zo mu yi bayani me isa yake girgizan ƙasa. Zamanin manzon Allah yana da rai, ya je ya hau wato jabalu, wato wannan dutsen Uhudun nan, da ya zauna a kai, ga Saidina Abubakar, ga Saidina Umar, ga Saidina Usman, yana zaune. Har na faɗa muku sunayen dutsen, yana da sunaye har kala huɗu muka faɗa. To da ya zauna sai dutsen ya yi shaking, ko? To da ya yi shaking sai ya ce, "Dutse Uhudu, ki zauna, akwai jakadan Allah, annabin ƙarshen zamani yana kanki, darajan shi, ki zauna, kar ki sake motsi." Sai dutsen sai ta tsaya suk. Tunda yana magana ne ai bai karasa ba, ni ina gaya muku ne. Sai ya ce, "Har yanzu dai dutse, a kanki akwai Siddiq Saidina Abubakar, ki shiru ki dakata. Har yanzu dai dutse, a kanki Akwai shuhada, akwai mutane guda biyu shahidaini, wato Sayyidina Umar, wani mutum wanda yake Farisa ana kiran shi Abu Lulu Majasi, shine ya zo ya samu Sayyidina Umar, ya caki Sayyidina Umar da wuka, ya sa poison a wukan, ya caki Sayyidina Umar. In hayya hayya za a tare shi, ya tsallake wannan, sanda ya kashe mutane sama da bakwai, amma duk da haka an kama shi. Sayyidina Ali shi ma haka, wanda ya kashe shi, shi ma dai duka. To amma sai ya ce masa, ya ce to dutse ki dakata, akwai wanda zai yi shahada. Kaga Umar kuma kaga shahada ya yi. Sai ya ce akwai wanda zai yi shahada, Sayyidina Uthman. Kaga Sayyidina Uthman yana karanta Alqur'ani, suka zo suka kewaye gidan shi kwana 40 babu ruwa, yana karanta wannan ayan, suka zo
فسيكفيكهم الله.
Da suka kawo sara tsakanin mata da miji, mata da bata tausayi mijinta, Allah wadar da ita. Ana son idan mata bata tausayin miji, ba kai sa'an mata ba. Mata dole ne ta nuna soyayya, ta nuna ƙauna, kun gane, mai gida ta dinga gaya masa duk arzikinka, duk mulkinka, yanzu mata za ta dagula maka rai. Wani idan kana da arziki ko kana da mulki, ga bodyguard, ga security, ga intelligence, ga DSS, ga abun nan, ga military police, ga military soja, ga ainihin tsaro kala-kala, amma matanka yar kuru da ita, yar dunkulalliya da ita, in ta gada ma ta caba maka zuciya. Yanzu na sai ka ga fiskan wannan, saboda wannan duk tsaron da kake da shi, babu dan adam da isa ya nuna maka hannu ko ya harare ka ko ya yi mummunan magana. Ko jifa aka kawo, to sai an nemi wanda ya jifan nan, a kama baban shi, a kama maman shi. Amma matanka ne kawai, idan mara kunya ne, ita ne za ta raina ka. Don haka matan malami, shi yasa mu malamai marainan danga. Malami matarsa bai sha mata kai ba, in yayi magana, yayi magana ma ta ce ka ce Allah, ƙarya kake yi. Kuma malami matarsa, saboda shi in ya zo zai yi magana, za a ce haba malam, ku da kuke faɗa, ya za ka yi kuma kana faɗa da ita? Sun fi raina malami, shi yasa. Amma dai babu a nan. To a taƙaice dai, main point ina shine, wato sai kasan, sai matar Sayyidina Uthman za a sara shi da takobi, sai ta sa hannunta, sai suka fille yatsanta guda biyu. Akwai matan da mijinta da yayi kuɗi, gara su mutu a gidan haya, su mutu da talauci. An tambaye ta, me yasa ba kya so mijinki ya samu arziki? Sai ta ce zai ƙara aure. Akwai matan da idan ta ga mijinta yana abokantaka da mai mata uku ko huɗu, sai ta ce to wannan in ban raba su da shi ba, zai sa masa ra'ayi, shi ma zai ƙara aure. Akwai mata masu irin wannan mugun hali. A'a, shi musulunci bai hana ba. In ka ga dama ka zauna da matanka ɗaya, ba laifi ka yi ba. In ka ga dama, Allah ya baka wadata, in akwai lafiya, kana iya ƙarawa biyu.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء.
Allah ya ce ku aura mana daga cikin mata, akwai 'yan Europe, akwai 'yan Asia, akwai 'yan Arab, akwai black, akwai doguwa, akwai gajeruwa, akwai fara, akwai baka, akwai chocolate color, akwai kuma mai kiba, akwai siriruwa, akwai kuma ainihin wato tana nan 'yar duma-duma, akwai wacce ta kasance ita kuma matan zaka ganta ba wato kaman sanda. To ga sunanta da fiqi'u, sunanta da fiqi'u ɓata kiwo. Su malaman fuqaha suka ce sunan matan ɓata kiwo. Kullum a 2022 tana nan haka, za ta ci basmati, za ta ci jollof rice, white rice, cowtail, chicken pepper, pepper fish, pepper meat, beef za ta ci. Ga ainihin ta ci Indomie, foreign Indomie, ta ci basmati foreign rice, ta ci rice na gida, sannan ta ci wannan, ta sha irin wannan juice juice, sannan ga ainihin ta ci apple, ta ci grapes, ta ci pineapple, ta ci plum, ta ci ga sunan irin abubuwan ciye-ciye, amma tana nan jiya oyiya. Shi ne malaman fuqaha suka ce sunan ta ɓata kiwo. To yanzu ni ba wannan nake magana ba. Allah ya muku albarka. Da mai jiki da mara jiki duka, Allah ya muku albarka. To ni abin da nake magana, mata, ku daina shiga hurumin Allah. Duk wanda namijin da zai zo duniya, duk matan da za ka aura, sanda Allah ya rubuta.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم
Tazakkarun.
Wa min kulli shay'in, Allah ya ce kowane irin abu, min kulli shay'in, min, kun gane min, sai malaman wannan wasa kwakwalwar nan, min akwai man, akwai man taglibu lil akili, kun gane, wanda suke da hankali. In an ce ma, su ma duk sun shiga. To wannan dai ba sai na tsaya wannan ilimin wannan wasa ƙwaƙwalwa da ba ni ga abin da nake so na cire. Kowane irin abu an halitta mace da miji, da haka wayoyin lantarkin ku kuma wayoyin lantarki naku akwai positive, akwai negative. Hannun dan adam akwai positive, akwai negative. Suka ce positive da negative, kun gane, dama yana da ƙarfi, hagu yana da weak. Sai koda, kodan dama yana da ƙarfi, kodan hagu bai kai kodan dama ƙarfi ba. Ana iya samun kodan dama da kodan hagu duk suna da ƙarfi. Sai dai fa akwai mutanen da suke sai da koda a wannan zamani. A dokan musulunci, da rai, kun gane, kaina ni da part abin da yake jikina ba hurumina ba ne, na Allah ne. Ku kun gane misalin na yi akan ku, kun gane? Ku da ranku da jikinku ba naku ba ne, na Allah ne. Wannan hurumin Ubangiji ne. Ko a raye ko a mace, ba a yadda ku cire part ɗin jikinku ku saida ba. Akwai wanda za su yi wasiya, idan na mutu ku feɗe ni, ku cire abun jikina, ku sayar ma wance, amma a bani kuɗi in ci balango, in ci tsirai, in saye gida, in saye mota, in saye kayan alatu. In na mutu, oho, duk abun da kuka ga dama ku yi kaca-kaca da gawan. To wannan shi ma ku bar ni, in mun samu lokaci zan yi lacca musamman akan masu sai da koda da masu sai da wani part, ko kuma mutum da zai sai da jinin jikinsa. Kun gane? Jini jiki, jini jiki, da kuma waɗanda suke cin wato jini, jini kamar na dabba. Lokacin jahiliya idan mutum yana jin kwaɗayin nama, sai ya samu naman raƙumi daidai cinyan, sai ya yanki naman, tana da rai bai yanka ta ba, saboda lukudi, saboda mai mako muke kiran shi, sai ya yanka nama tsoka, sai ya yi jinya, ya yi jinyan cinyan, sai ya je ya gasa wannan tsokan. Kwaɗayi ya samu ko ɗan tsoka bakwai ya ɗan sa a bakin shi dai, amma bai yanka ta ba. Lokacin jahiliya aka ce musulunci ya hana. Har yanzu dai lokacin jahiliya idan mutum yana jin kwaɗayi, sai ya zo ya samu jikin dabba, sai ya soke ta. In jini yana bleeding yana fita, sai ya tare jinin. In jini ya daɗe yana aje, sai ya daskare, sai ya zama kaman hanta, sai a soya shi. In an soya sai mutum ya dinga ci. To wannan da musulunci ya zo ya ce haram ne. Sai ayan Qur'ani ya ce,
إنما حرم عليكم الميتة.
Allah ya ce na haramta muku cin mushe, al'umman manzan Allah, Da kuma jini, in ji Allah, Da kuma naman alade, ko yana da daɗi ko ba daɗi, oho, ke kika sani, amma dai an haramta.
والدم. ولحم الخنزير. أهل لغير الله به.
Da abin da aka ɗauke sunan Allah ba a yanka shi da bismillah ba, kar ku ci shi, in ji Allah.
ومن اضطر غير باغ.
Amma wanda yana tafiya cikin travel, yana cikin halin matafiyi, babu guziri, babu abinci, babu wato take away a hannunsa na abinci, ga yunwa ya dame shi, ga kuma katon mushe bujimi ya gani, ko akuya ko bala ko bewa, ga tana tana kwance, ko taure kosashe ya mutu, mushe kuma musulunci ya hana. Amma tunda yana tafiya ba abinci, ba kuma reserve din abinci, kuma yunwa ya dame shi, ya yanki cinyan ko ina inda yake so, ya je ya gasa, ya sha ruwa, ya ce koshi, ya riƙe safiya. Amma yana hangan gari, in ji malaman fuqa'u, yana hangan gari, to sai tona rami, sai ya binne, kuma sai ya ci gaba da gari, ya ci gaba.
ولا عاد فلا إثم عليه.
Allah ya ce wanda ya ƙetare doka ya ci mushe saboda yunwa, babu abincin da zai ci, yana halin tafiya, to fala adin, wato babu zunubi akan shi, inji Ubangiji, babu laifi kuma akan shi.
فلا إثم عليه.
Ai babu zunubi, babu zunubi akan shi kenan.
إن الله غفور رحيم.
Idan ma ka ci mushen din can baya, Allah ya ce inna Allah ghafurur rahim. Allah ya ce na gafarta mishi zunubansa. Al-islam yajibu ma qablahum. Duk abin da mutum ya aikata kafin ya shiga musulunci, Allah ya gafarta mishi.
ومن جاءه موعظة من ربه.
Wanda wa'azi ta zo mishi daga wajen Ubangiji,
فانتهى فله ما سلف.
Sai ya hannu, wato sai ya gyara, ya zama daidai, in ji Allah.
وأمره إلى الله.
Wannan al'amarin shi yana wajen Ubangiji.
ومن عاد.
Amma wanda ya dawo ya koma cikin zunubai,
فأولئك أصحاب النار.
To shi kam wato yana daga cikin mutane ma'abota wuta, in ji Allah.
هم فيها خالدون.
Allah ya ce in sun shiga wutan, wato za su tabbata a cikin wutan har abada abidina. Allah tsare mu. Kai tsaye magana akan wa kullul insan, duk uzurin da Allah zai ma dan adam ya yi mishi. Duk wanda ya shiga wuta shi ya ga dama, kuma duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi numfashi, akwai salati da zai yi da istighfari da hailala.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ka iya karanta Alƙur'ani ba, akwai kalmomi masu sauƙi wanda in kana yin su sai mai karanta Ƙur'ani ne zai fi ka lada. Kalmomi su ne subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Wannan da za a ɗauko da la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, da za a ɗauko dukkan abun da yake duniya, inda za a ɗauko waɗannan a mizanin aikata lada, sai ya rinjaye su. Mu al'umma manzon Allah mu adda wannan. Kawai ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ya ce daga kunji wata tana cikin jinya, wanda take jinyan wata 'yar uwanku, to in dai balagaggiya ne, sai ya ce to laqinu mautakum kalimatu shahada, sai ku ce la ilaha illallah. Idan mutum yana kwance yana jinya, da ya fara duk abin da ya ji zai karɓa. Shi yasa idan in mutum na jinya, kar ku zo ku sa MP3, a sa mishi music, a sa mishi. To suka ce idan in mutum na jinya, duk kalman da abun da ya same shi zai sauri ya picking, zai zama kwakwalwan shi kamar yaro, is just like a tabula rasa. Baka ga yaro dan ƙarami, in babansa da mamansa in suna duk abin da suke yi, yaro in ya ga yanzu da yaron ka dan ƙaramin yaro haka, sai ba ka zo yana zaune, ku je ku gwada assignment nan, ku zo ku bani amsa. Sai kuka je gida, sai yaron ka dan ƙarami kuma bai zo ya ji wa'azin nan ba, dan kankani yaro, sai kawai sai ka zo ka zauna, kafin ka ci abinci sai ka yi ma yaro haka, ka ɗauko tuwon, da ka ɗauko tuwon ka yi haka, da ka ɗauko tuwon ka ɗauka, ka gani ko, sai ka yi haka. To shi ma yaron zaka ga yayi, ko ba haka ba ne? To shi suka ce to idan mutum yana cikin sharafar mutuwa, duk kalman da aka faɗa masa zai karɓa. To ku yi hatara, kar ku saka mishi abin da zai ɗauke mishi hankali ba kalmatu shahada ba. Saboda in dai al'umman manzon Allah ne, duk wanda Allah ya nufe shi ya faɗi kalmatu shahada, to ɗan aljanna ne. In kuna so ku ga ɗan aljanna, in kun ga mutumin da ya kalmatu shahada, kuma muddin daman kun san shi yana sallah, kuma muddin kun san shi daman yana da ɗabi'a masu kyau, to tabbas ɗan aljanna ne. Don idan ba mai ɗabi'a mai kyau ba ma, ba zai iya, Allah ba zai bashi dama ya faɗi wannan kalmatu shahadan ba. Ina fata an gane. Kai tsaye duk hujjojin da Allah zai sa wanda ba zai kare kama ɗan adam a lahira ka ce ba a gaya maka sako ba, Allah ce duk na gaya muku. Sai ya ce iza zulzilatil ardu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Ya ce in mun girgiza ƙasa, zan cire wani aya ne a cikin dalilin wannan karatu. In muka girgiza ƙasa girgizawa ɗaya, muka yi shaking ɗinta girgizawa ɗaya, in ji Allah.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Allah ya ce ƙasa za ta fitar da kayanta masu nauyi, in ji Allah.
وقال الإنسان ما لها.
Ɗan adam zai ce ke ƙasa, yau me ya same ki? Ina kwance shekaru aru aru, ko watanni dubu dubu, ko kuma shekaru dubu dubu, ko kuma shekaru kaza kaza, ko kwana kaza kaza, ina kwance a cikin ki. Malaha, ƙasa me ya same ki?
يومئذ تحدث أخبارها.
Sai ƙasa ta ce a'a, abin da ya sa yau zan je an ba da report. Ai kun yi mu'amala, waye a duniya wanda ba zai rayu akan ƙasa ba? Duk technology da ake duniya yanzu, idan ka je wannan Paris, akwai wani jirgin ruwa a ƙasa zai daga zaka jirgin ruwan, wato ba jirgin ruwa ba, jirgin abu na jirgin ƙasa, amma daga zai taso daga dandanin ƙasa, in ya zo kuma zai zo ya shiga cikin ruwa, in ya shiga ruwa kuma sai ya dinga tafiya a cikin ruwa. Amma tushen ƙarfen kafan a ina yake? A ƙasa yake. In ka shiga teku, wannan rana da kuke ganin shi nan, ranan nan a teku yana ba ma teku aiki. Ina mutanen da aka ce sun mutu, sun je shaƙatawa a teku, sun za su je su ga jirgin Titanic, sai suka mutu. Ai su masu bincike suka ce babu oxygen, iska. A ƙasan teku akwai iska, a ƙasan teku akwai rana, ranan nan yana aiki. In ka wuce wajen da babu iska kuma babu wannan rana inda yake aiki, to system na na'ura yana ɗaukewa. Kuna ganewa? Don haka shi yasa ranan yana aiki da na'urorinku da kuke aiki da shi. Don haka shi yasa sai ya fi wata nisa. Ai ana zuwa kumbo tana iya zuwa a kwana 3 tana zuwa duniyan wata a bincike, ko ba haka ba ne? Amma rana saboda tsananin zafinta baka isa ka je ba, in ka je zai kona ka, zai melting.
Ku tambaye mutanen Nijar, ku tambaye mutanen Borno, ku tambaye mutanen Sokoto, ku tambaye mutanen Saudi Arabia, ku tambaye mutane ƙasa da suke yankin Sahel, yanki wato suke wajen Sahara, ranansu yana yin digiri sama da 50. Na rantse da Allah, in ba ku saba jin ƙasa, ba ku saba jin digiri na rana 50 ba, ran da ya yi to mutane da yawa za su suma, saboda temperature ɗin ya yi yawa. Saboda kowane ɗan adam akwai zafi a jikin shi, akwai sanyi. Suka ce ba ka fara jin zafi a jikinka sai zafin da yake waje ya fi na jikinka. Haka ba ka fara jin sanyi sai sanyin da yake waje ya fi na jikinka. Kuna gane abin da nake faɗa ko? To malamai sai suka ce wannan rana ɗin shi ma yana aiki a teku. Idan ya zama baya wajen da yake haskawa, to abubuwa system yana rikicewa. To ƙasan nan da muke taruwa a kanta, akwai Indian Ocean, akwai Atlantic Ocean, akwai Bahar Lin, akwai Bahar Muhit, akwai Baharul Kalzum, akwai Red Sea, akwai Chinese Ocean, River Lin, akwai River Niger Kaduna, akwai River Kaduna, akwai River Niger, akwai River Benue, akwai abun nan Lin Sudan, akwai Lin wannan Lin Egypt. Kusan wani aljanna, sunan wani aljanna ne fa Lin din, sunan wani marmaro ne na ruwa Lin ɗin. Yanzu mutanen Egypt wanda suke tarihi, don su sa a ce garin su akwai kogin aljanna, sai su ce ai min naharil janna, wai kogin Nil ɗin daga aljanna yake. A ai Fir'auna ya faɗa a cikin Alkur'ani, gaya musu me ya faɗa.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر.
Wato gaya musu. Gashi ayan ya gyara. Saboda haka sai ya ce menene?
ونادى فرعون في قومه.
Wato sai Fir'auna ya kira jama'ansa.
قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Ya ce ya ku mutane na. Ashe ba ni ne nake da mulkin Misra ba? Ga wa hadhihi anharu tajari, ga korama tana gudana. To shine wai to kaji Fir'auna shi ya jawo, wanda bai san tarihi ba kuma sai ya ce wai ai kogin Nil ɗin wai daga aljanna ne. A'a, na aljannan sunan shi Nil daban ne. In na zo magana akan aljanna, afala tubsiruna, ba za ku hankalta ba, in ji Allah. Main point ɗina shine, to Allah hujjan farko da ya fara nuna ma dan adam, duk inda dan adam yake takawa kan ƙasa, ƙasa tana ɗaukan hoton shi. Wallahi duk inda take ɗaukawa. Kaga uzurin farko kenan, saboda shi ɗan adam yana da musu, kar ya zo ranar lahira ya tambaye shi. Don haka sai Allah ya faɗa a cikin Suratul Yasin, al-yawma naktim.
اليوم نختم على أفواههم.
Allah ya ce idan kiyama ya tsaya ma ba da baki za a yi magana ba, za mu rufe wannan baki.
وتكلمنا أيديهم.
Hannu zai ce da ni aka ɗauka.
وأرجلهم بما كانوا يكسبون.
Kafa zai ce da ni aka je, bima kanu yaksibun, game da abin da suka aikata. Wannan shaida na biyu kenan. Ƙasa za ta ce ni aka taka aka yi ni aka je waje kaza. Baki kuma za a rufe shi, saboda baki ko a duniya in ka samu mata mai musu, wallahi mata mai musu ba ta yi ba. Kana kallo ba ga gaskiya da gaskiya ba, sai ta ce maka ba musu. In ta ga dama sai ta lalube aljihunka ta sace maka kuɗi. In an ce wa ya ɗauka, ta ce wallahi ba ni da ɗauka ba. A buga a buga da ita, wallahi ba ta faɗa ba. In kaga ta faɗa, sai CID, Criminal Investigation Bureau, suna za su yi maganin ta fito da wannan in za su yi magana. Barawo akwai musu, haka kuma mara gaskiya akwai musu. Amma kuna kallo abubuwan da ake yi a media, mutum ya amsa zunubinsa da kansa, ya aska kurakuransa da kanshi, ko ba ka ba ne? To ni abin da nake so, uzuri da Ubangiji zai yi ma mutum, wato ya baka chance na da zaka gane cewa lahira akwai titse. To duk ya tallata ya gaya maka don kai hankali kar ka shiga. Sai titse na biyu, yanzu mun samu na biyu ƙasa. Na uku, Suratul Yasin, za a rufe bakin mutum, hannu ne zai yi magana, kafa zai yi magana ko sai to yanzu ka kawo naka guda biyu.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Allah ya ce alam tara, baka sani ba, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wal ardi, baka san Allah ya san A baka san Allah ya san abin da ke faruwa cikin sammai da kasai ba?
وما في الأرض. ما يكون من نجوى ثلاثة
Ba waɗansu mata guda biyu ko maza guda biyu wanda za su gana
إلا هو رابعهم.
face Allah ne na ukunsu.
ولا خمسة
Babu mutane guda biyar da za su gana ko mata biyar da za su gana
إلا هو سادسهم.
face Allah ne shine na shidan Su.
ولا أدنى من ذلك ولا أكثر.
Ko da ke kadai ne, Allah yana nan a wurin, in ji Ubangiji, ko ya fi haka.
معهم أينما كانوا.
Ko da sama wato mutane dubbai ne, duk da mutanen duniya a census by room na waɗancan baya, ba mu samu na wannan shekaru ba, sun ce 9 point something billion ne mu mutanen duniya kaf, har da Turawa da baƙaƙen fata. To duk da dai an ta mun mutuwa corona corona nan, ba mu ji census da sun sake kidanya ba, amma za mu yi ƙoƙari mu nema, in sun yi za mu zo mu gaya muku. To kun ji.
ولا أدنى من ذلك ولا أكثر.
Allah ya ce in kai ɗaya ne, Allah ne na biyunka, in kuma ku da yawa ne, Allah ne na saman ku.
إلا هو معهم أينما كانوا.
Allah ya ce duk inda kuka ɓuya, Allah ya ce sai na ba ina nan.
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Allah ya ce za mu ba ku labari, mata mai cin ƙwallon miji, mata mai zagin miji, mata mai cin mutuncin miji, mata mai alaye, ta yi wayo ma miji ta ce to ka sauwaƙa mini, to ita ma tsinanniya ne. Ka san an ce duk matan da ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da laifi ba, Allah ya tsine mata. Wani ma zai ce, haba wance, ina son ki fa, ta ce to ni ba na son ka, in na zauna da kai yau shegiya nake. Kuma in an zo an ce, in aka zo aka dan mata wa'azi, su Sheikh Abubakar Musa suka ce ki ji tsoron Allah, inna alhamdulillah nahmaduhu. Ka san ustazai mu in za mu yi nasiha sai mun zo mun dan muryar nan, inna alhamda. To ni wannan ba na shan shayi, ban iya irin wannan ba. To in an nan gaya mata kuma zai ta ce to shikenan malam, tunda dai kun ce haka ayi a koma. To kin ce kuma ke tsinanniya a can baya. Eh, to malamai sai suka yi debate a nan da mutumin da ya ce in na sadu da ke kamar na sadu da mahaifina ko na sadu da mahaifiyata, suka ce sai ya izihari. Amma mata ta ce in na ƙara zama da kai kamar na zauna da mahaifina, suka ce kanta ne ya zafi, ita ba hukunci a kanta. Islam is a complete way of life. Addinin Musulunci kenan, yana shiga ko ina ya zuba ilimi. Sai ka ce me?
إن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce za mu labarta muku labari game da dukkan abin da kuka aikata.
وإن عليكم لحافظين.
Allah ya ce a kanku, chance na biyar kenan. Kuna ji inda Allah yake baku chance, ɗan adam yake bamu, sai ce wa inna alaikum lahafi A kanku akwai masu wato tsare abin da kuka yi.
حافظين.
In kina zaune, idan ta je ɗauko ma miji hula, ta je ta ɗauko, wato sai su rubuta. Ɗauko ma miji takalmi, kina gogewa, kina polish ɗin takalmi, sai a rubuta. Ɗauko ma miji ruwan wanka, suna rubutawa. Ɗauko ma miji wato key, suna rubutawa. Ɗauko ma miji littafi, suna rubutawa. Ɗauko ma miji briefcase ko jaka, suna rubutawa. Ɗauko ma miji duk motsin da kika yi. Balle matan da ta ɗauko ma miji tuwo, ta ɗauko masa ruwa, ta ɗauko masa shayi, ta ɗauko masa juice, ta ɗauko masa fruit, ta shirya a Ramadana, ta shimfiɗa leda ko carpet, aka zauna, mai gidan don ta faranta mishi rai, ta ɗan zauna a kusa da gefen shi tana kallon shi, balle har soyayya ya kai ta ɗauko ɗan loma ɗaya na abinci ko wani abu, bayan ya aika ta sa mishi a baki, shi ma ya sa mata, in yayi murmushi yayi dariya, sai a danna mata ladan umura. Mata al'umman manzon Allah su adda wannan. Wai waɗansu da Ramadana lokacin da za su samu aikin, wai ni wallahi ni yanzu ne ya kamata a kawo mini house girl wallahi, ko kuma a kawo mini house boy, ko a kawo mini catering, wanda ya kamata wanda suka karanta catering su zo suna. A'a, girkin namiji na oga, ke mata ke za ki yi shi. Sauran na gida generally a ɗauko masu aiki su yi. Kun gane? Saɓanin da zaki zo ki zana, wata ba ta ma mijinta girki fa wallahi, wata ninke ma miji riga, wannan ta ninke, wallahi ba ta ninke ba. Akwai matan da in ta ga mijin ma rena shi take ma, har tana wani abubuwa ma, wai sai ta ce wai yana wari. Na san babu a Najeriya. To chance na uku, na huɗu sai ce me?
يعلمون ما تفعلون.
Su waɗannan mala'iku da suke
كراما كاتبين.
Ya'lamuna ma taf'aluna, wato suna rubuta abunda duk kuke aikatawa tsakanin miji da mata, ko tsakanin uba da 'ya'ya, ko tsakanin 'ya'ya da ubansu, ko tsakanin wato makwabci da makwabci, ko tsakanin aboki da aboki, ko tsakanin kawa da kawa, ko tsakanin sarki da jama'ansa, ko tsakanin mai mulki da jama'ansa, ko tsakanin wato malami da almajiransa, ko tsakanin wato kanuwan miji da matan miji. Kun gane? Dukka waɗannan mala'iku suna rubutawa. Sai me?
له معقبات من بين أيديه ومن خلفه.
Ya ce akwai mala'iku kuma wanda suke gabaninku, suke bayanku.
يحفظون من أمر الله.
Suna tsare ku wato daga umarnin Ubangiji wanda Allah ya kaddara.
إن الله لا يغير ما بقوم.
Allah baya canja ma mutane daga halayyarsu.
حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Sai mutane kun canja, kun zama kun ɗauko hanyar da ba daidai ba, in ji Allah, sai Allah ya canja.
وإذا أراد الله بقوم سوءا.
Allah ya ce in yi nufin wato mutane da mummunan aiki,
فلا مرد له.
In yi nufin ya hallakar da su, wato ba mai canja ma Allah ya komar da wannan halaka ɗin, in ji Allah.
وما لهم من دونه
Min waq.
ما يلفظ من قول.
Allah ya ce ba wata ɗan adam, ko na mace ko namiji, wanda za ta yi magana
إلا لديه رقيب عتيد.
Face akwai raqibun da atid. To sai malamai sai suka yi debate. To ga ayanmu da muke ciki.
وكل إنسان.
Kowane mutum da kuka gani,
ألزمناه طائره في عنقه.
An sa mishi abun ɗaukan hoto a wuyarsa ɗaya. Kowanne da kuka gani. Malamai suka tattauna, suka ce ai hannun mutum idan aka sare shi ai zai rayu. Idan aka sare hannun dama zai rayu, in aka sare hannun hagu zai rayu, in aka sare kafan dama zai rayu, in aka sare kafan hagu zai rayu, ko ba gaba? Amma idan aka sare wuya mutum zai rayu? To don haka Allah ya ce sai muka ɗaura kyamarar ɗin a wuyarsa. Lokacin tunda kyamarar yana wuyarsa, babu abin da zai sa sai dai in ya mutu. Kyamarar na wuyan ɗan adam yana makale. To wannan kyamara ɗin shine sai malamai suka tattauna, kamar memory ne yana nan a wuyarsa. Duk abin da yake yi, ba inda zai yi motsi, ba inda zai je wuyansa bai je ba, ba inda zai kwanta wuyansa bai kwanta ba, ba inda zai zauna wuyansa bai zauna ba. Ba a cire wuya, amma ana cire hannu, ana cire part part ɗin duk ana cirewa, ko ba ba? To wannan kyamaran ɗin tun da yana wurin, to idan kiyama ya tsaya, Allah ya ce to sai a ciro wannan kyamara ɗin. Wannan kyamara ɗin sai a yi play, sai ƙasa ta ce ga report ɗin da ta bayar, ta ce ni wani ya taka ni ya je waje kaza, report ƙasa ta yi bayani ko. To ɗan adam akwai musu, sai a sake, ba za a ce komai ba. Sai hannu ya ce a Allah ma ni ne aka taba da ni. Sai kafa ya ce a da ni aka je Allah. Kaga dan adam ana kure shi ko, evidence to proof, ana kure shi ko. Sai mala'iku kiraman katibin masu rubutu sai su ce mu ma ga rubutun da muka rubuta lokacin da yake duniya, da yake da rai, ga rubutun da muka rubuta. A'a, an tare shi ta nan, a'a, yana nan yana haka kuma. Sai mala'iku kuma wannan wanda suke abun nan, wanda suke tsare shi a baya da gaba, su ma sai su kawo report ɗinsu, sai su kawo wato result ɗinsu, su ma sai su kawo. An kewaye ɗan adam. Sai Allah ya ce ɗan adam, kai kai waɗannan ayyuka. To ɗan adam saboda zai yi musu, Allah ba zai bar bakin shi yayi magana ba. Sai Allah ya ce har yanzu dai ai playing din wannan abin da yake kyamarar wuyan sannan, sai ai playing. In an yi playing zai dinga ganin ko ina. Yadda kuka gan mu a wajen karatun nan, za a dinga nuna ka gashi nan kana wajen ayyukan alkhairi. Shi yasa manzon Allah sallallahu Sayyidina Umar yace hasibu anfusakum, ku yi ma kanku hisabi qabala an tuhasibukum, wato kafin a muku hisabi. In kun yi daidai, matan aure kun sani, in kun bata kun sani, in kun kyautata ma mazajen ku ba sai an yi wa'azi ba kun sani, in ba ku kyautata ma mazajen ku ba, ba sai an kyautata ba. Ku wata mata fa a cikin Ramadana, wai mijinta yayi tafiya, mijinta yayi tafiya, wai amma to tunda mijinta baya nan, sai a nan aka mini aka yi tambayan nan, sai wai amma tunda mijin baya nan, to sai ga kanin mijin. To kanin mijin sai ya zo yana ta damunta da wasa, ya dan cakuleta, ya dan tsabureta, dan tsabureta. To don haka kuma sai yayi zina da ita. To amma da yayi zina da ita kuma ciki ya shiga. To shine sai take ake tambaya, shin wannan dan namiji ne Ko ɗan na wannan ƙanin mijin ne. To a shari'ar Musulunci aure ya ba ma mijin, amma kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zina da matan aure, kusan matan aure yanzu a 2024 suna ƙarya, sai su saka waɗansu matan aure ne zaka ga sun saka ƙananan kaya sun fita. Akwai masu in suka je gwajin da ba san su ba, in an ce ta ce hi, ta ce a ya na ganki kamar kina da aure, ta ce a no, ni ban yi aure ba. To laifi akan waye? A ku faɗa da ƙarfi, laifi akan To ga amsa.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Allah ya ce kowane ɗan adam za mu sa mishi abun ɗaukan hoto, wato a wuyarsa, wato wanda zai dinga bada wato memory, kamar memory card ne yanzu ko latest latest Canon ni model ɗin nan da ake yi yanzu, wannan Canon D6, Canon kaza, Canon 8, menene menene, ga sunan kyamara su Panasonic, su Sony kamera. Ai duk yanzu latest da ana yi da irin zaren nan ne, amma yanzu kuma ana yi mai memory ne, ko baka bane? A ɗauko flash, ta yi mutum a ce ayyukan da za a ɗora ma mutum a wuyarsa, ya ce ha ina za a ɗora shi, mutum ya yi shekara 60 ko 70 ko 80, ai takaddun zai yawa. A'a, kuma a duniya gashi na yanzu karatunmu na bariya bariya baran baran bara, sai a sa shi a flash. Bai wuce sai ka dan saka shi ma akan dan yatsa ba, ka sa shi kaman zobe, ka dan sa shi flash, in an zo an sa kawai sai a yi play, sai a dinga gani, ko ba ka bane? Modernizing ne, ci gaba ne na duniya. Ina fata an gane. Kenan za a fitar da abun ɗaukan hoto a can. Matan da idan aka kunna za ta gani cewa ga abubuwan da ta yi ma mai gidanta na rashin mutunci, ga abubuwan da ta yi. Matan aure da suke common flash sai su yi pretending, an ce kina da aure, ta ce wallahi ban da aure. To yaya kuma sai ta dinga soyayya da wanda shi bai sani ba. Malamai suka ce duk wanda ya taba jikin matan aure da hannu da nufin jin daɗi, ba hold on bane. A kasan in an shiga kasuwa cunkoso ya yawa, kai baka ma san akwai mutum kusa da kai ba, don ka gogi jiki, wannan baya ciki. Ko a zaman mota a passenger tasi, sai ka shiga mota, wannan kuma kai baka sani ba, an zo za a shiga bus, sai ta gogi jikinka, kaga wannan baka sani ba. Amma mutumin da yana cikin tasi ya ga wata ta yi sa kaya mai kyau da hijabin da komai, amma an zo za a yi kwana kuma sai ya kwanta a jikinta, ce sorry, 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 sai ya kwanta. In ya ga dama ma sai dinga gyangyaɗin ƙarya, sai ya kwantar da jikin shi a jikinta. In ta same ka ta muntsine ka da. To amma idan mutum ya taba jikin matan aure da niyan jin daɗi da gangan, to da ya taba jikinta gara ya je sa hannunsa a garwashin wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya taba jikin matan aure da niyan jin daɗi, gara a mishi ɗinki da ƙofa waya a kansa. Da ya taba jikin matan aure da niyan zina, ya yi zina da matan aure, hukuncin wanda ya zina da matan aure da gangan, ya san matan aure ne. Malamai suka ce Annabi sallam ya ce za a ɗauki, idan kiyama ya tsaya, wannan hadisi ingantacce ne, idan kiyama ya tsaya za a ɗauko aikin wanda shi ya yi zinan, za a ɗauko aikin shi duka. Idan ya yi haji, in ya yi haji, ya yi umra, ya yi Ramadana, duk aikin da ya yi, ko da aikin shi ya cika duniya ne, sai a ɗauko aikin shi ladan gaba ɗaya, sai a zo a zube ma mijin wannan matan da kai zina da itan, sai a zube mishi a jibge, sai a ce kai mai gida, shi kuma yana nan ladan shi daman wuta ma zai tafi. Sai a ce to ga zunubin, ga ladan wannan yayi zina da matanka, ga ladan sa nan, in kana so ka bar mishi, in kana so in ka bar mishi ba wuta zaka tafi, kuma in ka ɗauka zaka shiga aljanna. Zai bari? Ko ni zan bari? To mata ku da kuke mata, babu a nan kuma babu a Najeriya, amma mata masu ƙarya wanda suke nunawa ba suna da aure, amma suna nunawa ba su da aure, suna friendship, ana friendship a Facebook, ana friendship a Twitter, ana friendship a abun na Instagram, ana friendship a WhatsApp, ana friendship a social media. Wannan matan aure da suke yi wuta balbal balbalin bala'i ne. Idan matan aure ka san wannan, wallahi ba za ka taɓa yadda ta yi soyayya da kai ba. Kuma ko ka gane, to wanda ya zina da matan aure, ko na musulma wana ko na Kirista ko na musulma, shi addinin Musulunci da matan da Kirista da musulma duk hukuncin su ɗaya ne. Kun gane? Shi Qur'ani shi ya faɗa mana wanda ba masu bautan gunki ma yace suna da aure. Wamra'atuhu Hammalatal hadab.
حمالة الحطب.
A wamra'atuhu, ai da matarsa. Kaga ai Abu Lahabi bautan gunki yake yi, amma ya ce matarsa ne. Ina fata an gane. Can da ya zo kuma yake magana a can, yanzu kare canja min topic, main point ina dai. To kiyama idan ya tsaya, za a haska kyamara. Idan ya haska, sai Allah ya ce, to ka gani? Eh. To yanzu ka faɗa bayanin da za a yi maka. Ka gani? To sai ɗan adam in ya ga wannan, a can wancan ayan sai ya ba da labari wa wubi alkitab.
ووضع الكتاب.
Allah ya ce sai a bijiro ma ɗan adam da littafinsa.
فترى المجرمين مشفقين مما فيه.
Wanda ya zama bai zo da la ilaha illallah da dokokin da zai shiga aljanna ba, sai ya tsorita, ya firgice, ya razana.
ويقولون
Sai ya ce, kai tona,
يا ويلتنا.
Wayo Allah na.
ما لهذا الكتاب.
Wannan wani irin littafi ne?
لا يغادر صغيرة.
Baya barin ƙaramin laifi.
ولا كبيرة.
Balle babban laifi.
إلا أحصاها.
Saha. Ya ce duka laifuffukan nan gashi bai bar ƙaramin laifi ba, har ya kawo shi.
ووجدوا
Tsaya arama. Ko sigina a dokar musulunci ba yadda kama matan aure ba. Shiga kwana kai sigina, kai mata haka. Kun gane? A kususiya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah da kanshi ba a yadda ya yi sigina ba, sai dai ya haka da kansa. Shi wannan manzon Allah an hana shi, amma mu al'umman mu za ka iya ma matanka sigina, matanka za ta iya maka sigina. Amma matan aure sai ta shigo, tana shigowa sai ta kashe ma ido, kai ma ka kashe, bala'i. Kai Allah, duk uzuri da Allah zai ba mu, ya ba mu uzuri. To bayan mutum ya karanta littafin shi, sai Allah ya ce me?
ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Allah ya ce za ku tadda abin da kuka aikata a gidan duniya, da mata da maza, from A to Z, hadiran, yana rubuce a cikin wannan littafi.
ولا يظلم ربك
Ahada. Ta yi kai tunani ka ce Allah mai zalunci ne, domin Yahudu suka ce mala'ika Azarafil mai raba ruwa, Azara'il ko menene sunan shi, Minka'ila, mai raba ruwa, mai raba iska, wannan mala'ika din yana da zalunci. Mala'ika Jibril shi kuma yana hallakar da mutane, shi ma ba sa son shi. To sai Allah ya ce a'a, ni Allah akwai mutanen da in an musu mutuwa, in babansu ya mutu ko mijinsu ya mutu ko wani danginsu ya mutu, sai su ce, "Oh my God, menene na yi maka Allah? Me na yi maka ka kashe babana, ka kashe?" Ba ni fa nake faɗa ba, ina misali ne, kar wani ya zo ya ce ni nake faɗa. Wato butulcewa, ka kashe babana, ka kashe mamana, ka kashe ɗana. Wata rana in an kashe ɗanka, daman kai ne zaka mutu. Sai ce to tunda kana da 'ya'ya da yawa, bari mu ɗauki ran wannan, kila zai zo ya zama ba mutumin kirki ba, zai zo ya yi aikin da ba a so, bari mu ɗauki kwanan shi ya mutu domin kai ka samu shiga aljanna. Wata rana in aka ɗora ma matanka ciwo, kar ka yi bakin ciki, ka ce Allah na gode maka da ka ɗaura, Allah ka bata lafiya. Ciwon daman kai ne za a ɗorawa, sai aka ce bari muna so mu baka ka samu ka zama kana da lasting, wato kana nemo abinci, bari mu ɗora ma iyalinka, sai a ɗora ma iyalinka. Wata rana in aka ɗora ma jatumarka, a daman kai mai nemowan, kai kake ciyar da jatumarka, kake ciyar da babanka, kake ciyar da matanka. Akwai mutumin da zaka ga mata mutum sama da 100 suna ƙarƙashinsa. To in Allah ya tashi sai ya ɗaura ma wani ciwo a ciki, in ya ɗaura, saboda in shi aka ɗaura da shi zai zauna kuma abun ya tsaya. To amma rahama ne na Ubangiji, duk abun da Allah ya yana da hikima. Kuna gane abun da nake faɗa ko an canza salon karatu? Ƙarshe, wa kullul insan, kowane ɗan adam yana da abun ɗaukan hoto a wuyarsa. To sai tattaunawa da malamai suka yi, malamai sun tattauna kuma sun kawo hadisai da yawa, ba zai yi in shigar da hadisan ba. Hasanul Basari akwai hadisin shi, akwai hadisin Hasanul Basari, sannan har yanzu dai akwai hadisin Uqbatu ibnu Amir, shi ma hadisin sa, shi ma ya kawo hadisi. Har yanzu dai akwai hadisin Aba Huraira mai tsawo, shi ma ya kawo hadisi. Har yanzu dai sai suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uqbatu ibnu Amir ya ce to yanzu Allah kana rubuta komai ɗin nan, kana umurtar mala'iku su rubuta. Yanzu idan mutum ya kwanta jinya ban da lafiya fa, in mutum bai da lafiya ya za a yi? Sai a dinga rubuta mishi zunubi? Sai manzo Allah ya ce a'a, duk matan da ta zama biyayya ma mijinta, ayyukan alkhairi, sallah, salati, istighfari, ba ta bata ma mijinta rai, Sai ta zo ta samu ciwo wanda take jinya, ko kafin ta tashi ko kuma jinyan zai za ta mutu. To in lokacin zagayowa da take daɗaɗa ma mijinta rai, sai Allah ya ce ma mala'iku, ku rubuta a wannan daidai lokacin tana faranta ma miji, tana cewa hello baby, hello sweetie, hello guy, yadda take ma mijinta sosai. Kun gane ko? Kun gane? To sai a ce rubuta mata wannan lada, tana faranta ma miji, sai a rubuta. Wata tana jinya, sai za kafin ta warke lada tsibiri tsibiri take samu. Idan ta mutu kuma, sai in kiyama ya tsaya, sai a nuna mata lada tsibiri tsibiri, sai ta ce, ah, to Allah, ni yaushe ne wannan aikin? Ni dai ban san aikin da ne na samu wannan ladan ba. Ai lokacin da kike da lafiya da ƙarfi a jikinki kina ma mijinki biyayya. To lokacin da kika zama kina rashin lafiyan nan, shine Allah ya ce a dinga rubuta aikin alkhairi a lokacin, in ya zo daidai wajen sai a rubuta. Yanzu in kin saba da Ramadana kina ayyukan alkhairi ma miji, to in Ramadana ya zo ko baki da lafiya za a baki ladan. Kun gane abin da nake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to mutanen da kuma kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, alul fitra, wato shine alul fatara, wato su ne mutanen da an saukar, wato kafin a turo Annabi, su ba wanda ya zo ya gaya musu addini musuluncin nan addini ne, kuma ba wanda ya zo tallata musu addini, kuma su da an zo an gaya musu da za su karɓi addini, amma ba a zo an gaya musu ba. To Allah, ya za a yi da waɗannan mutane? Ku riƙe ɗaya ɗaya ko? Sai kuma yara ƙanana asabi wanda ba su balaga ba, wanda ba su balaga ba kuma iyayensu majusawa ne masu bautan gumaka, amma kuma su ƙanana ne, kuma 'ya'yan sai suka mutu. Da suka mutu su kuma ya za a yi da su idan kiyama ya tsaya? Har yanzu dai sai kuma mutumin tsoho wanda ya tukub tukub, ya tsufa tukub tukub, amma ba a gaya mishi, tallata mishi musulunci ba, ba yanda ya san musulunci. Lokacin da musulunci ya zo ma bai da hankali, bai san meye fari mai san baki ba, bai san komai ba, ya mutu a wannan hali. To in kiyama ya tsaya, a wani position, a wani matsayi za a aje shi? Sai magana na huɗu, mutumin da ya zama kurma. Shi gara mu yanzu ma na ƙarshen zamani, mu yanzu akwai tafinta, ba ana haka ba? Da mutane sun ta gaya mini wai mu kawo me ma kurma tafinta, saboda ƙasashe inda suke kallon karatunmu kurame suna kallo, suna so a dinga musu bayani. Su dai kurame suna gani muna dariya, sai su ga dariya, su ga kaza, su ga kaza. Mu kun ga mu al'umman manzan Allah sallam, wato ba ƙaramin karramawa aka yi ba. Wannan Ɗa'ifa state ne a Saudi Arabia, Ɗa'if, su ne suka fara yin makarantar haddan Alƙur'ani na kurame a duniya. Kurma ya haddace Alƙur'ani, su suka fara yin makarantar kurame a duniya na haddan Alƙur'ani. Kuma yanzu akwai kurman da zaka samu wallahi ya fi ni ilimi ma, yana rubutu, yana komai, yana yi, ya iya yin wa'azi da zai yi. Yanzu ko wannan aikin, wannan ilimi ne wanda yake nununawa da hannu. Yanzu ni in kai ma kamar sai in ce kana zagi na ne, saboda ban san ilimin ba, ko ba haka ba ne? To sai suka tambaya, to manzon Allah, idan kurma kuma idan kiyama ya tsaya shi bai ji abin da ake faɗa ba, bai san me ake faɗa a wa'azi ba, tunda baya ji, ba irin wannan zamanin ba, to kuma ya mutu bai samu addini ba, in kiyama ya tashi shi ina za a yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ba da amsa, ya ce Allah ya faɗa duk mutumin da ya zama tsoho tukub-tukub, da mutumin da ya zama wato kurma, da mutumin da ya zama yaro ƙarami, wato iyayensa masu bautan gunki, da mutumin da ya zama su hudun nan da na irga dai, alu fatara, wanda kuma kafin manzo ya zo su ba wanda ya gaya musu, ya tallata musu addini. Sai Allah ya ce to zan gwada su, zan musu jarabawa, ga jarabawan da zan musu, zai shiga? Ga jarabawan da zan musu. Sai Allah ya ce mala'iku alkazanatuha, masu tsaro wato wuta.
ووفيت كل نفس ما عملت.
Allah ya ce menene?
وهو أعلم بما يفعلون.
Allah ya ce Allah ya fi kowa sanin abin da suke aikatawa.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
Arama zai kai ni wani topic.
إذا جاءوها فتحت أبوابها.
Menene?
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Saboda me? Haza.
قالوا بلى.
Saboda me?
ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Yayi haka. To bari in ƙara wasa mishi ƙwaƙwalwa. Wannan kun ji an fitar da kazanatuha a nan ko? Masu tsaron wuta ko? To kuma ka sake kawo min kazanatuha a cikin Alƙur'ani.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
To.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
To.
وهو العزيز الغفور.
Yana gaba.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Yayi nisa.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Farji'il basara.
فارجع البصر هل ترى من فطور.
Farji'il basara karrataini.
ثم ارجع البصر كرتين.
Yanqalibu.
ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Khasi'an. ولقد زينا السماء الدنيا.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح.
وجعلناها.
وجعلناها رجوما للشياطين.
وأعتدنا.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Me?
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم.
وبئس.
وبئس المصير.
إذا ألقوا فيها.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا.
وهي
تفور.
تكاد.
تكاد تميز من الغيظ.
كلما ألقي.
فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم
نذير. Duk wanda ya iya wannan aya, wanda ya iya wannan sura, ayoyinta 30 ne. Duk wanda ya haddace wannan sura ba zai taɓa shiga wuta ba. Za ta zama lauya. Sunanta suran ana kiranta Suratul Muluk, ana kiranta Suratul Munji, ana kiranta Suratul Tabara. Duk wanda ya iya suran, ita ne za ta zama inda kuka san lauya in kana shari'a a court, SAN su zo su tsaya su yi maka, su yi jagoran shari'an ko. To ita ma haka za ta zo ta ce, Allah, wane ya karanta ni da imani, kullum yana karanta ni, Allah na yi lamuni, ka bar shi, kar ka shigar da shi wuta. Allah ya ce, to tun da kin faɗa ka, na baki, na yi miki lamuni, na cire shi, ba zan shiga wuta. Don haka ku karanta Tabara, zai muku amfani. Waɗansu ma suna karantawa akan mutumin da ya mutu ne. To yanzu ga amsar na saura minti 3, bari ba da wancan amsa. Arama ne ya cinye mana airtime. Idan Allah subhanahu wataala sai ya ce, to jarabawa, zan musu jarabawa da kurma da alul fitra da tsoho da kurma da mahaukaci, guda biyar, su biyar ne, har da mahaukaci a ciki, wanda aka haife shi da mahaukaci, wato original mahaukaci ne, an haife shi da hauka ne, ba wanda ya sha tramol, Benylin, Totolin, Emzolyn, cocaine, heroin, ba shi ba. Wannan shi ya sha abu ya je yayi ya bata mishi brain. Ina fata an gane. Saboda haka to sai Allah ya ce, sai Allah ya kera wuta take, sai Allah ya kera wuta, sai ya ce ina waɗannan rundunan, waɗannan jama'a dandazo na matasa, wato yara an da aka haifa ƙanana, ina waɗanda ahlul fitra, ina waɗanda kurame, ina waɗanda suka kasance mahaukata? Sai ce duk ku tafi, ga wuta nan ku je ku shiga, ga wuta nan ku je ku shiga. Sai sun je yu, sai su yi birki, su ce a wuta kuma mu mun yi tambaya kuma wuta, kai ni ba zan shiga ba. Sai ya ja baya. Allah ya ce to da ko yana duniya ma da haka zai yi min musu, gani ga kan ce maka ga wuta ka shiga. Manzon Allah ya ce da sun shiga wutan za a zama da shi irin na Annabi Ibrahim, ba zai kona su ba.
يا نار.
Sai muka ce ya ke wuta.
كوني بردا وسلاما على
Ibrahim. Ku mini kabbara uku kawai ya ishe ni.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan makoma.
Amin.
Allah ya sa mu cika da kalimatu shahada.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ma mutanen Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya ma matan Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya ma zaurawan Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya ma matasan Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma ma'aikatan Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Yan jaridunmu na Najeriya, Allah ya muku albarka.
Amin.
Mutanen social media namu wanda suke gudanar da ayyukan addini, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Da ni da ku gaba ɗaya da wanda suke jin mu, duk wanda yake da buƙata na alkhairi, Allah ka biya masa.
Amin.
Wanda bai da lafiya, Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiya, ba wayon mu ba dabarar mu ba ne, Allah ka ƙara mana lafiya.
Amin.
Mun gode maka Allah, mun gode maka Allah, mun gode maka Allah, mun gode maka Allah. Kurakuran da muka yi, da wanda muka sani da wanda mu ba sani ba, kai ne mai gafara, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Abin da muka yi daidai, kai ne mai lada, Allah ka ba mu lada.
Amin.
Allah ka tsunduma mu a cikin aljanna.
Amin.
Allah ka zunduma mu a cikin aljanna.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu a cikin aljanna.
Amin.
Allah ka gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Allah ka gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.